Ita ce ta haihu ban sani ba. Shikenan, haka Allah ya ƙaddaro min, sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya ƙara rufe asiri. Alhaji ya ji daɗi, don haka ya jinjina kai ya amsa da amin. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Na yi wa Ummu Hadiya miji. In har kun amince. Ta ce babu abin da zan ce maka, ka rufa min asiri, ka taimake ni. ‘Yata ta yi ciki ta haihu duk da ban sani ba. Da na sani ban san halin da zan shiga ba, amma ban da abin cewa illa in ce na amince da zaɓinka, don na san ba za ka zaɓa mata abin da zai cutar da ita ba. Ba damuwa, na gode da abin da ka yi. Na gode ƙwarai. Shikenan, ranar Asabar a faɗa wa dangin mahaifinta za a kawo kuɗin aurenta da laifenta. Nan da ƙanƙanin lokaci za a yi. Shikenan, na gode. Ya fidda kuɗi ₦300,000 ya bata, ya ce ko za ki wata hidima. Na gode. Ya kira Ummu Hadi ya ce ke ma ga kuɗinki, na san kina da kamun kai, ki ɓoye sirrinki, kin ji? To, ya bata 100,000 ya ce ta yi amfani da shi. Ya juya ya tafi. Hanne ta zauna ta yi kuka ta ce haka Allah ya ɗora min. Ga wacce ta yi yawon duniya bata taɓa yin ko ciki ba sai wacce ƙaddara ta faɗawa. Kai wa Allah godiya da ya rufa mata asiri. Maƙwabtansu sun ji Ummu Hadiya ta dawo za a yi bikinta. Azumi ta zo ta ce kai, wannan biki a gaggauce haka? Hanne ta ce ƙila mijin a shirye yake. Duk 'yan unguwa sun ji daɗi da wannan abu. Ranar Asabar aka kawo kuɗin zancenta ₦200,000, gaisuwar iyaye 100,000, sadaki 200,000 da lefenta. Satin aka kawo komai. Setin akwati biyu, babu abin da babu wadda za a buƙata. Ana ta zuwa kallo. Sabuwa ta ce manyan amaren biki. A ƙurataccen lokaci haka, gaskiya na ji haushi saboda na yi nauyi, amma anti yaushe za ki zo? Ta ce sai mun shirya da wallaf. Me kike buƙata? Don Turkiya za mu je a yau miki odan komai. Ta ce furniture. Ta yi murmushi ta ce to godiya nake. Falo na na san irin direction ɗinsa, zan yi miki waiwaye. To ba damuwa, sai kin zo. Ta ce kada ki damu, satin biki za mu zo. Ta ce bikin Taufida ma ya zo, me za ki ba da gudumawa? Ta ce na mata alkawari zan haɗa mata na kicin. Ki ɗauke ta ki je ta sai duk abin da take so a ABY. Ta ce to kuɗin fa? Zan turo. Ina Bala? Ta ce Bala an shiga secondary school ai. Ta ce good, hakan yana da kyau. Ni ma fa karatu na yayi nisa. Ta ce yauwa yar uwa, haka ya fi. Gaskiya na ji daɗin labari. To, bikin Taufida, aminiyarta ta yi mamakin ganin wasu daga cikin ƙawayensu tun na ƙuruciya, sam wasu ba su gane ta ba. Ta ji daɗin bikin, manyan abokan ango da dama sun ƙulla zumunci da ita. Sai ta ce sati 3 ya rage a yi bikinta. Kowa ya ce wai waye mai sa'a haka? Sai dai kawai ta yi murmushi ta ce wani bawan Allah ne fa. Anti Sabuwa ta yi wa Ummu Hadiya waya a kan ta ba ta hotonta da na angon don ta yo kayan rabonta tun a can. Ummu Hadiya ta ɗan yi jim tana tunanin me za ta ce mata. Ko da Sabuwa ta ji ta yi shiru ta ce Ummu Hadiya, baki ji abin da na ce ba ne? Ummu Hadiya ta ce na ji anti. Anti Sabuwa, sai dai mijin nawa ustaz ne, baya son irin waɗannan abubuwa. Ya ce wai duk bidi'a ne. Ina ganin kawai ki saka hoton abin da kika ga zai dace a jiki, amma a ɗan sanya hoton Hidaya a gefe. Sabuwa ta yi dariya tare da cewar zaki.
An haɗa ki da aiki babba kuwa. Ummu Hadiya ta yi murmushi kawai, suka ɗan tattauna sannan suka yi sallama. Bala yana zaune suna ta hira, wai yaushe rabona da Abuja? Ta ce, ina abokanka? Ya ce, ai na daina sana'ar sai da wiwi saboda ban ga amfaninta ba, amma na yi baƙin ciki jin cewa suna Bulisi sun ja Mus'ab. Ta ce, haba Ibrahim, shi yake magana, shi ma Allah ya shirye shi. Kin san sun yi yawa yanzu fa, sauran ƙasashe ma suna da yaran mata masu yi musu safararta. Ta ce, amma Abba bai sani ba. Bala ya ce, gaskiya bai sani ba, amma sai dai shi Mus'ab ɗin wallahi ba zai gane illar hakan ba sai ya shiga nan gaba. Cikin takun ƙasaita ta fito daga cikin jirgin, ta shaƙi iskar ƙasarmu mai albarka Najeriya. Wani daɗi ya ziyarci zuciyarta, tana tako cikin nutsuwa. Bodyguard ɗinta suna biye da ita a bayanta, yayin da wasu suka je suna clearing ɗin kayansu. A hankali ta isa bakin motar da za su shiga. Bodyguard ɗinsu ɗaya daga ciki zo da sauri ya buɗe motar ɗin. Ta shiga, ta yi ɗaiɗai, ta zauna cikin jin daɗi yadda ake kula da lafiyarta tamkar wani ƙwai. Tafa. Jakarta da komai a hannun guard ɗinta yake. Ya rufe motar. Direba ya tada motar. Aka bar harabar airport ɗin na Kano, wato Murtala Muhammad International Airport, Kano, Najeriya. Direba ya ya kalle ta ya ce, Hajiya, ina muka nufa yanzu, gida ko gidanku? A zuciyarta tana buƙatar ganin Ummu Hadiya. To amma tana buƙatar hutu, saboda haka ta dubi direba ta ce, gida za mu wuce saboda ina tare da gajiya. Direba ya ce, an gama ranki ya daɗe. Ya ɗauki hanyar da za ta sada su da gida. Sanye take da pink na doguwar riga mai duwatsu a jiki. Ɗinkin a sake yake jikinta. Cikinta ya turo wadda yaro ƙarami zai iya shaida ciki gare ta. Kai da ganin rigar jikinta kasan ta ci kuɗi sosai. Takalmin ƙafarta flat shoe ne, amma fa akwai tsabar kyau. Ba ta da mayafi sai ɗan ƙaramin hijab wadda ya bayyana kyawun gewayayyar fuskarta. A hankali ta fidda wayarta ta sanya layin ƙasarta MTN Najeriya. Ta yi murmushi cikin zuciyarta tana gode wa Allah da irin daular da take ciki. Ta cire glass ɗin da ke fuskanta, manyan idanuwanta suka bayyana a lokacin da ta isa katafaren gidanta. A hankali ƙofa ta buɗe, direba ya ja mota ya ajiye inda aka tanada don ajiye motoci. Kana aka buɗe mata mota ta fito a hankali. Bodyguard ɗinta suka ci gaba da raka ta har inda ta shiga falo, ta baje kan luntsumemiyar kujera ta ce was a zaune. Fi'inta ya ce da ke gefenta, sannu da zuwa Hajiya. Ta gyaɗa masa kai lokacin da wayarta ta soma ƙara. Kan sikirin ɗinta ta kalla ta ga One Love ɗinta ne. Ta yi murmushi ta ce, One Love. Ya ce, kin sauka lafiya? Ta ce, gani a falo, sai dai bebinka yana ta harbe-harbe, wai shi bai ji motsinka a kusa ba. Ya ce, kai, ya yi haƙuri, yau ne ma na yi missing ɗinsa, amma yana zuciyata, duk motsin da ya yi ina ji a jikina. Ta yi fari da idanuwanta yayin da daɗi ya ƙara sauka zuciyarta. Ya ce, ki wanka, ki ci abinci, ki kwanta ki huta, kada ki fita, ina so sai gobe da yamma. An gama yallaɓaina. Amma fa ina son ganin ummata da Ummu Hadiya. Ya ce, tana hanya, tuni na faɗa mata zuwanki. Ta yi dariya tare da cewa, One Love. Kana shagwaɓa ni da yawa. Ya ce, Allah ne ya jarabce ni da son ki Aisha, ke mace ce wacce take daɗaɗa mini To in ban yi hidima da ke ba, wa zan yi wa? Kada ki damu. Ta yi murmushi ta ce, Allah ya bar mu tare. Ya amsa da amin. Insha Allahu, ke ce matata a aljanna. Ta rintsa ido tana yi wa Allah godiya da furta amin wallah. Miƙewa ta yi tana takun da mafi akasarin masu ciki suke, ta shiga wanka. Kwance take cikin hutunta tana shaƙar ƙamshin turare na wanka har bacci ya ɗauke ta. Ta jima tana jin ɗumin ruwan yana ratsa ta, sannan ta fito ta ɗauro alwala, ta tsane jikinta, ta jima gaban dressing mirror tana shafe-shafe. Duk da cewa ba wata kwalliya ta yi ba, sai dai murza fauda a fuskanta, ta sanya kwalli, ta sa white lips, ta sanya doguwar riga mara nauyi, ta fito falo ta tarar Kuku ya shirya dining area. Ta isa kan dining table ɗin, ta dubi abincin ta gani, ta zaɓi wadda take so za ta iya ci. Motsi ta ji a bayanta, ta juyo ta ajiye fork ɗin da ke hannunta, ta washe baki ta ce, kai, wa nake gani kamar amarya? Ta taho da sauri ta rungume ta, ta ce, kai ƙanwata. Sai an ta sabuwa, kin ganki kuwa? Ta ce, kai Ummu Hadiya, ke kanki kin san ban kai ki ba. Ke kyakkyawa ce lallai fa, amarci ya amshe ki, kin daɗa girma, kin yi ja. Haba, dube ki fa. Ta ja kujera ta zauna tana zuba abinci. A falo suke tattaunawa bayan saduwa. Ta ce, ban yi tsammanin zuwanki ba. Ta ce, ina son mu je Sudan, akwai wata school a can, ki je ki zauna ko na sati 2 ne, ki koyi yadda ake mu'amala da miji, da yadda za ki tsaftar gida, uwa uba da kwanciya da miji. Sannan ina so a yi miki gyaran jiki. Ta yi dariya yayin da hawaye ya zubo mata, tana jin tausayin kanta, bata san waye mijinta ba, bata san yadda zai amshe ta ba. Ta ce, kukan me kike? Ina kuka ne don ganin yadda kike kula da mu. Ta ce, to me amfanin samun ku in baka yi wa iyaye da ƴan uwa ba? Me amfanin da nake da shi in dai har ƴan uwanka da danginka ba za su mori arzikinka ba? Ke ma inda nake za ki yi koyi da ni. Ta yi murmushi. Washe gari tare suka nufi gida. Tun akan hanya suka shiga unguwarsu suka yi karo da Alaran Marabe. Suka sunkuya har ƙasa suka gaishe shi. Sabuwa ta ɓalle jaka ta bashi kuɗaɗe masu yawa, ya ce, baki gajiya da hidima, Sabuwa. Ta ce, to me aka yi ma? Fatan mu dai a sanya mu cikin addu'a. Ya ce, babu komai, Allah ya shige mana gaba. Suka nufi gida. Hanne ta san da zuwansu, da sauri ta amsa da oyoyo Sabuwa, sannu kin ji, Allah ya raba ki lafiya. Ta yi murmushi ta samu ta mulka musu tuwon fulawa, miyar ɗanyar kuɓewa ya sha tantakwashi da man shanu. Sabuwa tana ci tana santi, Hanne tana jin daɗin yadda take ci da yawa. Suka shiga shirya yadda bikin Ummu Hadiya zai kasance. Ita dai Hanne sai godiya take. Kwanan Sabuwa 3 a Najeriya sannan ta yi musu sallama ta wuce Sudan. Daɗina da gobe saurin zuwa. Lokacin da biki ya zo, an gyara amarya tamkar ɗiyar Larabawa. Damuwarta ɗaya, bata san wa Abba zai bata a matsayin mijinta ba. Komai da gidan maza suke yi an yi musu na bajinta. An nuna musu gidan amarya wadda yake a Rijiyar Zaki. Gida ɗan ubansu. Abba ne ya shirya komai. Ko da suka je jere, fat ɗaya ne babu kaya. Nan suka shirya da furniture ɗan Turkiya. Ye ‘yan uwa suna zuwa suna gani, sai dai godiya kawai suke wa Sabuwa. Kai, abin ba magana. Biki kuwa an yi shi na raƙarƙashewa na ƙarshe. ‘Yan gulma sai cewa suke su dai ba su ga mijin ba. Ɓangaren Momi babu wadda ya zo, hatta Rabi'a ita ma bata zo ba.
An yi biki an gama, lokacin da aka yi ta jiran za a kai amarya, a lokacin ne Alhaji Kawu ya iso ya ce, to yana filin jirgin Kano, sannan za a yi mata rakiya ta can za su tashi zuwa ƙasar Canada, inda za ta tarar da angonta. Zai tare ta a filin jirgin saman can. Ummu Hadiya ta yi kuka mai isarta, ana ta rarrashinta tare da yi mata addu'a da samun nasihohin zaman gidan miji. Hatta Sabuwa sai da ta taya ta kuka, da ƙyar aka lallashe ta, aka yi wa Ummu Hadiya rakiya zuwa airport. Nan suka yi mata sallama tare da ƙara yi mata nasiha, ta hau jirgi ta ɗaura bel ɗinta na kujera, idanuwanta na zub da hawaye. Tana tunani ko waye za ta rayu da shi mijin da aka aura mata? Shin za ta je masa a matsayin ita ɗin bazaura ce ko kuma budurwa? Da wani suna za ta je masa idan ya ɗiga mata alamar tambaya game da kasantuwarta haka? Shin angon zai karɓe ta? Zai so ta? Ba aura masa ita aka yi a dole ba? Ba tirsasa shi aka yi ba? Kai, duk dai kuna fa sauraron wannan labari ne mai daɗi da nishaɗantarwa daga littafin Nafi Ƙarfin Kishiya, littafi na huɗu. Littafin Maman Shuran, tare da ni naku Bin Hamza. Don haka za mu tafi hutu rabin lokaci. Nan ba da jimawa ba za mu ci gaba a labarin littafin Nafi Ƙarfin Kishiya. To wannan kenan, kamar yadda dai muka yi alkawari, to mun dawo daga hutun shan shayin 'yan Indiya. To, bari mu tsallaka zuwa can ƙasar domin ganin yadda za mu luluka a jirgi zuwa ƙasar mu ga yadda amarya za ta ƙare da angonta. Haka ta rinƙa yi wa kanta ire-iren waɗannan tambayoyi, hawaye yana zubowa akan kyakkyawar fuskarta, tana jin wani ɗaci da takaici a ranta. Tana ta kai ƙaran Mus'ab ga Allah domin ya riga ya gama cutar da ita har abada, ya raba ta da abin da kowace mace take fatan ta je ɗakin mijinta da shi don samun kima da martaba a idanunsa. Shin me za ta ce ma mijinta a yayin da ya fahimci ita ba budurwa ba ce? Wani irin mataki zai ɗauka? Zai iya zama da ita ko sakinta zai yi? Ta ƙara jin wasu hawaye yana kwararowa a fuskarta, zuciyarta ta ci gaba da sake-sake yayin da rayuwarta za ta kasance ita da mijinta wadda bata taɓa ganin fuskarsa ba, bai taɓa ganinta ba, kuma irin wasu irin mutane ne, wani irin rayuwa za ta yi da su waɗanda ba ta san su ba, ba su san ta ba. To, nan dai bari na yi tattaki na ƙarisa zuwa ƙasar Kanada don ganin wani mijin aka bata. A can ƙasar Kanada, Muzaffar ne zaune a kusa da abokiyar zaman kusa da abokinsa Amin Salman. Akan wasu kujeru cikin wani ɗan ƙaramin rumfa na hutawa da ke kusa da gidajensu. Akwai ɗan ƙaramin tebul a gabansu wadda yake ɗauke da kofuna da kuma lemukan jus. Gaba ɗayansu babu wadda ya sha ko ɗigo ɗaya. Tunda suka zauna, Muzaffar ya yi jigum yana tunani. Daga can ya yi ajiyar zuciya, ya ɗago kai ya dubi abokinsa da ya ƙura masa idanu ya ce, "Salman, ni na ma rasa yadda zan yi wallahi. Wai kamar ni a ce an yi min aure ba tare da na san wace ce matar ba, ko kuma ba tare da na furta komai ba, ba tare da na furta cewar ina son ta ba. Gaskiya da a ce ina da yadda zan yi, da ban amince da wannan auren haɗin ba, domin na yi imani ba lallai ba ne ita matar ya zamo tana so na, ni ma kuma ba lallai ba ne na so ta. Wataƙila ma ba ta cikin irin kalar matan da nake so, ni ma ba na cikin kalar mazan da take so. Wace irin rayuwa kake tunanin za mu yi ni da ita idan har hakan ta kasance? Sai dai kash, babu yadda zan yi, ba zan iya yi wa Abba musu ko jayayya ba.
Kuma ba zan taɓa ƙin abin da ya umarce ni da yi ba, ba zan taɓa saɓa ma umarninsa ba. Dole zan yi haƙuri, Ubangiji ne kaɗai zai dubi lamarin. Wannan kenan. Wannan kuma na yi imani ba saɓa wa Allah ba ne. Abin da ya saka ni cikin damuwa shine mace ɗaya ma da nake tare da ita, yaya muke zaune kullum ina cikin matsaloli da damuwa. Ita da muka yi auren so da ita ma kenan. Tana so na, ina son ta, ba auren haɗi aka yi mana ba. Balle wannan ita kuma bata san ni ba, ban san ta ba, auren haɗi kawai aka yi mana. Ban san kalarta ba, bata san kalata ba, ban san yaya take ba, ita ma bata san yaya nake ba. Shin ya zan yi? Kai ka san ma dole dole ne in shiga cikin damuwa da tashin hankali. Salman ya dafa kafaɗarsa yana murmushi cikin ƙarfafa masa gwiwa ya ce, haba abokina, ka daina faɗin irin waɗannan kalamai. Ina tabbatar maka iyaye ba za su zaɓa wa ɗansu abin da zai cutar da shi ba. Don haka ka karɓi abin da suka yi maka kawai, ka yi biyayya, ka riƙe da amana da kyautata mata. Insha Allahu Allah zai yi maka sakayya biyayyar da ka yi musu, kuma insha Allahu ita ce mai magance maka duk matsalolin da kake ciki. Muzaffar ya ja numfashi ya ce, Salman kenan, ba za ka taɓa ganewa ba, ba za ka gane abin da nake nufi ba. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Nazifa mace ce mai wani irin mugun hali, domin a rayuwarta kwata-kwata ba abin da ta ƙi jini irin kishiya, kamar yadda ta tsani mutuwarta. Ko baka ji sunan da matanku suke faɗa mata ba, wai Nazifa kin fi ƙarfin kishiya. Salman ya fashe da dariya ya ce, to ai yanzu ba za ta gane ta fi ƙarfin kishiyar ba ko? Muzaffar ya tare numfashinsa ya girgiza kai ya ce, Salman kenan. Lallai kam. Baka san masifar da za ta kunno a gida ba ne. Matuƙar Nazifa ta ji na yi mata, kuma wai na mata kishiya. To ni na san Nazifa kuma na san wace ce ita. Ni nake zaune da ita tsawon lokaci, ba ita ba ɓoye kishinta ta iya da haukanta ba. Ko ina bayyanawa take. Salman ya ce, haka ne abokina, ka zama jarumin namiji mana, ni wallahi murna ma nake da wannan gata da Abba ya maka. Kai dai banda ma akwai rabon haihuwa tsakaninka da Nazifa, ai ita ba kalar matar da ta dace da kai ba ne, ka fi ƙarfinta wallahi. Muzaffar ya girgiza kai ya ce, Salman kenan, yanzu dai me ya kamata mu yi? Salman ya kalli agogon hannunsa ya kau da kai yana faɗi, ina ganin abin da za mu yi kawai mu tafi airport ɗin don mu taro amaryarmu. Muzaffar ya kai masa dukan wasa saboda dariyar da yake yi masa. Bayan sun ɗan fara tafiya sai Muzaffar ya sake duban Salman ya ce, my friend, yanzu idan ta ƙari so ina zan kai ta? Domin ni gaskiya ba zan iya kai ta gidana ba, domin zuwanta yana nufin abubuwa na tashin hankali da dama. Salman ya dafa kafaɗarsa ya ce, kada ka damu abokina, kai dai mu ɗauko ta ɗin kawai, in ya so mu kai ta gidana. Idan ta amince, in ya so daga baya sai a san abin yi. Idan ma wani gidan take son a kama mata, a yanzu dai ba shi za mu tsaya yi ba. Muzaffar ya gyaɗa kai ya ce, hakan za a yi. Kai kanka Salman ka san na yi wa Nazifa babban laifi, domin ban sanar da ita komai game da wannan aure da Abba ya yi mini ba. To me kake tunani? Lallai akwai matsala. Ya yi min, to akwai damuwa, domin na san abin da na sanar da ita ɗin zai haifar. Duk mace tana da kishi irin, in dai tana da irin nata, tana da kishinta, to amma na Nazifa daban ne, kishinta ma na hauka ne, kishinta ya zarta na hankali, ya zama na masifa. Salman ya ce, Allah ya kyauta kuma Allah ya yi mata shi. Muzaffar ya amsa da amin, sannan ya ce, ina ganin kila yanzu jirgin su zai sauka, don haka sai mu ƙarisa da hanzari. Suka shiga mota, Salman ya tuƙa suka nufi Canadian International Airport. Suna zuwa suka tarar ashe jirgin ya ɗan jima da sauka, don haka suka fara dube-dube domin Hango amaryar da suka zo tarba. Ummu Hadiya tana tsaye tana ta dube-dube ita ma domin ta ga sabon angon nata da ya zo tarbarta. Tana sake-sake a zuciyarta na yadda za ta ga angon nata bata sani ba, da yadda shi ma wadda zai ganta bai santa ba. Zuciyarta sai dukan uku uku take yi zuwa huɗu huɗu. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tsananin damuwa a wannan lokaci. Gabanta ne ya bada wani irin ras lokacin da ta hango fiskan shi da abokinsa yana dube-dube cikin tafiyan da suke na wuce. Ummu Hadiya ba za ta taɓa mance wannan kyakkyawan fiskar mai cike da ƙwarjini da haiba ba, ga haƙuri ga kuma kirki. Muzaffar ne sai Ummu Hadiya ta yi tunanin ba wajenta ya zo ba, ƙila ma bai san da zuwanta ba, wataƙila nasa ya zo tarba, to shi ma matuƙin jirgin ne ko kuma ma'aikacin airport ɗin ne. Duk dai tunani kala-kala ta ci gaba da yi. Yana neman wani abu abokin aikinsa ne mai yiwuwa. Haka dai ta ci gaba da wannan tunani domin tsananin faɗuwar gaba Ummu Hadiya ta yi dauriyar nufar inda yake, zuciyarta na ci gaba da bugawa pat pat pat. Kamar za ta faso ƙirjinta ta fito waje don saboda tsoro da damuwa. Muzaffar yana cikin dube-dubenta ta ina sabuwar amaryarsa za ta ɓullo, sai idanuwansa suka yi masa tozali da kyakkyawar fuskarta. Shi ma sai da gabansa ya faɗi ya bada wani irin ras. A lokacin da ta ƙaraso kusa da su gami da ya musu sallama a hankali wadda ba lallai ne su je shi ba, Muzaffar tuni ya ƙura mata idanu ya rasa yanayin da yake ciki, farin ciki ko damuwa. Ita ma kallonsa kawai take, ta gaza cewa komai, sai bayan shuɗewar 'yan daƙiƙu sannan ya yi ajiyar zuciya ya ƙirƙiro murmushin da yake ƙara masa kyau ya dasa a kan fuskarsa ya ce, "Sannu da zuwa Ummu Hadiya, daman ke muke jira." Ya dubi Salman ya ce, "Kaga fa ta iso." Salman ya yi hanzarin ɗago idanunsa ya kalle ta, sai da gabansa ya faɗi ya bada wani irin dam dam. Lokacin da ya arba da wannan kyakkyawar budurwa da ta gaji kyau da haɗuwa. Ta yi kyau sosai kamar Balarabiya, turarenta mai daɗin ƙamshi ya daki hancinsa har sai da ya limshe idanu. Ita ma Ummu Hadiya lokacin da ta ɗago ido suka kalli juna, sai da Salman sai da gabanta ya bada wani irin ras. Ta kau da kai da sauri daga kallonsa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Har yanzu jikinta sai ɓari yake yi. Gaba ɗayansu suka yi shiru, aka rasa wadda zai yi magana, sai daga can Salman ya ce, "To," ya yi gyaran murya ya ce, "Amarya da ango, ai sai mu tafi ko?" Muzaffar ya gyaɗa kai ya ce, "To mu je." Ya sake duban Ummu Hadiya da kanta ke ƙasa, ya lura da yadda jikinta ke rawa, ya kira sunanta a hankali. "Ummu Hadiya, taho mu tafi gida." Ta ɗago ido da sauri ta kalle shi, abin da ta gani a idanunsa ne ya sa ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. Nan take ta ji idanunta sun ciko da ƙwalla kamar za ta yi kuka, da ƙyar ta samu ta shanye ƙwallar da ke neman zubo mata kar su ɓata mata kwalliyarta. A lokacin har Salman ya yi gaba, shi kuma Muzaffar yana tsaye ga alama jiranta yake yi. Ta ɗaga ƙafafunta ta soma tafiya da ƙyar, jikinta babu ƙwari, shi ma ya jera dab da ita da murmushi akan fuskarta suka nufi wajen motar suka shigo da ita. Salmanu ya shiga ɓarin direba, shi kuma Muzaffar ya buɗe wa Ummu Hadiya gidan baya ta shiga ta zauna, shi ma ya buɗe ɗaya ɓari ya shiga gidan gaba ya zauna. Salman ya tada mota ya fara tafiya, suka fice daga airport ɗin suka ɗauki hanya. Tun da suka fara tafiya motar ta yi tsit, babu wanda ya ce komai tsakanin su sai ƙarar motoci da suke wucewa kawai da kuma sautin mutane. Ummu Hadiya da ke bayan moto a hankali a wannan lokaci hankalinta a tashe yake sosai, ba don komai ba sai don tuno Nazifa da ta yi da irin mugun halinta da kuma irin tsantsar baƙin kishi irin nata. Anya su Abba sun san irin halin da Nazifa take da shi da baƙin kishinta da har za su aura mata mijin Nazifa, matar da ta yi rantsuwa akan cewa ta fi ƙarfin kishiya? Shin ko su Abba suna so su mayar da ita bazaura ne, ƙarar bazaura ne kawai? Lallai kam da matsala. Jikinta ya sanyi laƙwas, damuwa mai yawa ta dabaibaye ta. Gaba ɗaya ɓarin zuciyarta ya tunasar da ita, haba.
Ummu Hadiya, menene abin damuwa ne bayan akwai Allah, kuma kin riƙe shi da manzansa annabin tsira da aminci Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lallai duk wanda ya riko da Allah, to lallai Allah ko zai kare shi daga duk wani mugun abu. Abin da ya kamata kawai ki dage da addu'a domin Ubangiji ya taimake ki, ki miƙa lamuranki gare shi. Wannan tunasarwa ne da zuciyar ta ya mata da ƙarfafa mata gwiwa har suka ƙaraso wasu rukunin gidaje da ke cikin.